Wato abun fa da yasa har yanzu Amurka ta kasa fita a wannan yakin fa, har yanzu mutane kamar ba kowa ne ya fahimta ba. Strait of Hormuz ne labai. Barka ji dalilin da yasa Strait of Hormuz ya zama very critical ma Amurka. Wato idan ka duba kashi 20, 20% na hada-hadan mai yana bi ta Strait of Hormuz ne na duniya. Bayan wannan, ana maganan kashi 25 na kayayyakin taki da ake amfani da su a duniya suna bi Strait of Hormuz ne. Kashi 25. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa idan Amurka ta tattara ta bar yakin nan, ta bar Iran ta ci gaba da iko da Strait of Hormuz, ka san me babban kalubalen? Iran za ta iya saka ma Amurka takunkumi ita ma. Da zaran Iran ta mallaki Strait of Hormuz, Iran za ta iya saka ma Amurka takunkumi kamar yadda Amurka take saka ma Iran takunkumi. Ka gane rikicin da yake cikin wurin? So su sun zo da regime change, bai faru ba, sun tattara sun tafi, kuma sun sake mallaka ma Iran Strait of Hormuz. So wannan tsoron shi ne dalilin da ya saka ga har yanzu haka an je wurin China ana neman ta saka baki Iran ta bar Strait of Hormuz ya koma yanda yake. Yanzu haka suna neman gudumawa ba ya bai zuciya kwanaki, amma yanzu still yana dawowa akan a sake komawa ƙasashen European nations su zo su shiga masa, ya za a yi a mayar da Strait of Hormuz ta buɗe. Amma wannan karan ba ta yaƙin soja ake so ba, duk hanyar da za a bi na diplomasiya a yi shi, saboda sun fahimci ƙarfin soji ba zai taɓa aiki a wannan wurin ba. Kofan gidansu ne. Ko yau ya kai ko yau Iran suka zama kamar yan ta'adda ne a wannan hanyar, ba zaman lafiya, ba wucewa. Balantana a ce kuma ƙofar kasan su ne. Ka gane rikicin? So yanzu duk yanda ake shi, zaka ga shugaba Donald Trump ya fito a shafinsa na Twitter akan cewa Iran ita ta nema a yi zaman nan. To amma gashi zaman da aka je a Qatar in kuma Iran in bata je ba, amma kuma Amurka sun tura wakilai. Ka nuna irin they are so desperate. Kalubalen na da mugun yawa. Ka cire maganan zaɓen sa, ka cire maganan Isra'ila, ita ma ga zaɓe, ka cire maganan Greater Israel, ka cire maganan kalubalen da yake fuskanta. Iya yanzu Strait of Hormuz shine babban tashin hankalin mutanen. Wallahi da zaran aka bar Iran ta mallaki Strait of Hormuz, za a zauna a teburin manyan ƙasashen world powers na duniya da ita. Za ta iya saka maka sanction ba, za ta iya saka maka, saboda muhimmanci wannan Strait of Hormuz ya fi irin su Suez Canal wanda Egypt take controlling, ya fi shi. Shi ne rikicin da yanzu ake gaga ake ta hawa da sauka. Ana maka magana a iya asaran da Amurka ta yi, idan ka cire kuɗin da ta samu da kuma asaran da ta yi, to iya overall ta yi asaran dala biliyan 100. Kuma Iran tana ana harsashen Iran za ta samu iya kuɗin da za a haɗa mata na cire sanction ɗinta dala biliyan 300. Ana maka magana daga farkon yaƙin nan zuwa daga cire sanction MOU da aka yi, duka duka bai fi sati 2 nan ba. Daga wannan yarjejeniyar MOU da aka cima, Iran ta fitar da 36 million barrel na oil. Ana maka maganan wajen $2.8 billion suka samu kawai so far, ko a iya mai da suke fitarwa yanzu da aka cire sanction, banda wasu kuɗaɗen su da ake sakewa da ake shirin sakewa. Idan kuma aka bar Strait of Hormuz, a shekara za su generating $800 billion. Kai ka ce Iran ta hakura da Strait of Hormuz? Ha ba dan baba, ai yanzu an koma square one yayi. Ai yanzu Amurka ba maganar regime change ko Isra'ila, duk da Isra'ila ta yawo ya fito yana cewa shi Allah zai ci gaba da yakan Iran waya mutu ya dawo, amma musan ba zai iya ba, sun fi ƙarfin sa, especially yanzu da kuɗi ya fara latsan hannunsu, suka ɗanɗana daɗin Strait of Hormuz, suka gano za su samu wani irin ci gaba za su kama kasansu. A za mu tsaya mu ga drama a ci gaba da bugawa insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Abin da Russia ta aikata ma ƙasashen Larabawan Gulf, Gabas ta Tsakiya jiya fa, da marar nasu mati, wallahi sai ya fa musu sauƙi. Ambassadors na ƙasashen Larabawa na Gulf ta Tsakiya, na yankin Gabas ta Tsakiya, su ne suka je tashi daga nas ta Kano suke su je gurin foreign minister na ƙasar Russia, suna ce mai ya taimaka ya dakatar da Iran akan abubuwan da take aikata musu a ƙasansu. Kai, wato amsan da ya ba su ya burge ni, ya tashi kaina. Ce musu yayi da farko tukunna, kun yi condemning ɗin abin da America ta aikata ma Iran? Sai zuru zuru. Ya ce musu, kun yi condemning ɗin yara 170 da America ta kashe a ƙasar Iran? Sai zuru zuru, sai shiru. Sai ce to ku tashi ku bani guri. Haka ake so a ga shugaba malam. Sannan wani ƙarin abun farin ciki kuma fa, shugaban ƙasar America bayan yana ta fafutukan ya har haɗo kan ƙasashen NATO su zo su shigar mai yaƙi a ƙasar Iran a buɗe Strait of Hormuz. To yanzu haka fa a ƙasar sama, ba ma wai wasu ƙasashe ba, a ƙasar sama su sa mai hannu, su sahale mai, su bashi jirage tafi wannan Strait of Hormuz, jirage wato naval warship, wallahi sun kisa hannu. A ƙasar sama sun kisa hannu. Ƙasan kama ba ta amince da kai ba ne wasu ƙasa.
Dan uwa jiya ya kira ni, babu shakka ya tambaye ni, yake gaya min cewa an ce za a je a yi zikiri. Na ce a za a je a yi zikiri, amma dai za a jira a ji shi daga bakin jagorori Kamar su jagororin Timsan ɗin, abinda makaranta ta fitar. Don haka kar ku bari wasu makiya su yi amfani da riganku suna shiga suna cewa domin su ɓata ku, a ce ai yanzu Tijjaniya ne, gashi Allah ya ba su, an musu abin da suke so, amma suna neman su ɗaga rikici. An mana abin da muke so, babu shakka. To amma muna jira abubuwan da makaranta ta yi concluding da abubuwan da za ta faɗa ɗin nan. Muna burin abin da makaranta ta faɗa ta tsaya a kai, na cewa ba wani wanda zai shiga ya canza musu ra'ayi ko ya canza musu tunani. Muna burin makaranta ta tsaya akan wannan abin da ta faɗa ɗin. Muna burin wannan makaranta ta tsaya akan abin da ta faɗa. Kuma har zuwa wannan lokacin sai mun jira mun ji menene natijar zama da aka yi. Bayan an yi natijar zama kuma za a ji ta daga bakin jagororin Timsan, za a gani a rubuce, za a ji shi a ko'ina, za a ji shi daga bakinmu, daga bakin sauran duk waɗanda suka dace, insha Allah.